Ahalin Allah su ne ahalin Qur'an, kuma su ne waɗanda suka keɓanta a gare shi. Saboda haka mutum ya kasance mai koyon Alƙur'ani ko mai karantar da Alƙur'ani ko mai taimakawa wajen hidimar Alƙur'ani, duk ya shiga cikin waɗanda za su zama ahalin Allah. Ina roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu zama daga cikin ahalin Qur'an. Sannan kuma duk wanda ya kasance ya iya karatun Alƙur'ani, yana karanta shi yadda ya dace, to a filin alkiyama ma Allah Subhanahu wata'ala zai sa a zo da kujeru na haske. Hatta su iyaye waɗanda suka taimaka wa 'ya'yansu wajen koyon Alƙur'ani, to su ma ranar lahira suna da wani matsayi. Ka yi hidima wa 'ya'yanka, ka biya kuɗin makaranta, ka musu uniform, ka yi duk abin da ya kamata a yi, ka taimaka makarantu na Alƙur'ani. To ranar alkiyama, yayin da Alƙur'ani ya zo yana neman ceton shi a wannan filin, a taro ne na mutane da aljanu, sun iya haddace da dukkan halittu. Za a zo da wasu kujeru na haske, za a zaunar da ma'abota Alƙur'ani tare da iyayensu, sa'annan kuma za a ɗora musu wani kambi a kan su daraja su waɗannan iyayen, akan cewa su ne iyayen mahaddatan Alƙur'ani. Saboda haka Allah ya ba mu ikon kulawa da Alƙur'ani tare da yadda ya kamata Alƙur'ani, sakamakon matsayi a ranar alƙiyama. Sannan kuma ko a cikin aljanna, shi Alƙur'ani gwargwadon abin da ka iya koya, ka haddace shi, kake iya rerawa, to a ranar kiyama idan ka shiga.